A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kotu ta aike da wata matar aure gidan gyaran hali bayan da ta naushe mijinta, wadda dalilin haka ta sanya shin dogon suma, a daidai lokacin da su kuma 'yan sanda suka kamo mijin wata matar aure da ya turo mata 'yan bindiga su yi garkuwa da ita, wai saboda ta ƙi komawa ɗakinsa sakamakon yajin da ta yi.
Ba mu samu mijin aure ba, ko tsoho aka ba mu muna so.
Su kuwa 'yan mata a nan birnin Dutse na kokawa da halayyar ƙawaye da suka ce mafi akasarinsu suna da ɗabi'ar ƙwace samari.
Gaskiya ba amana.
Sannan wani magidanci a birnin Kudu ya leƙo wannan fili yana cewa ciyaman ɗinsu ya fi bakan gizo samar da ruwan sha.
Wallahi tallahi na rantse kullum sai ruwa ya zo gidana ni.
GI zai zo da ci gaban labarin Shukura da Alawiya. Masu mu, assalamu alaikum, barkanku da yau, kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na Yau da Gobe, wadda ga bisa al'ada yake kawo muku nau'ikan labarai kala-kala, musamman ma da waɗanda muke gani za su saje da yanayin da aka samu kai. Kuma a yau ma kamar kullum, kamar da aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Yau da Gobe gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da sake faɗowa hannunmu, mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa duk masu kuri da cika baki a tafiyar rayuwar duniya ba sa iya gina tubalin ci gaban rayuwarsu. Su kuma mutane masu raunin ƙwaƙwalwa ko sun fara za su watsar, masu nasara kuma duk rintsi idan suka fara ba sa bari sai sun kai gaci. Wadda hakan ke nuna da cewa mutanen da kake tare da su a matsayin zamantakewar rayuwar yau da kullum ba sa damuwa ko da misƙalar zaratin da labarin wahalar da ka sha, ka zama abin kwatance a cikin su har sai ka yi nasara. Idan ko haka ne, nasararka a rayuwa na da alaƙa da labarin gwagwarmayarka, domin a wannan zamanin da muke ciki mafi yawancin mutanen da kwakwalensu suka kulle za ka same su a kullum bakunansu a buɗe suke. Shi yasa ma mahankalta a cikin mutane a yau suka lura cewa babbar matsalar da duniya ke fuskanta ta fuskar mu'amala tsakanin al'umma bata wuce yadda kowa ya damu kuma yake azababin a yi masa magana ya mai da martani, ba wai a yi magana a yi ƙoƙarin fahimtar saƙon da ke cikinta ba. Wadda hakan ke nuni da cewa idan ko haka ne, to dole ƙanwan naƙi duk al'ummar da surutu da guzur tsoma ya yi mata katutu, to shugaba kurma ne ya fi cancanta da ita. Ko da yake a ɗaya hannun kuma masana falsafar rayuwar ɗan adam sun yi harsashen cewa duk ƙasar da 'yan siyasar ta suka fi 'yan kasuwar ta kuɗi, to gab take da durƙushewa. Da fatan al'umma za dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa mugun zare. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na Yau da Gobe da taɗin da ya jibanci cin amana a soyayya tsakanin 'yan matan wannan zamani. Cin amanar da ake ganin yanzu ya zama tamkar kwalliya ga mafi akasarin su 'yan matan. Sinacin mai sauraro ko kuma kwacen budurwa kusan ita ce kalmar da samari da 'yan mata ke amfani da ita yayin da ko dai saurayin wata ya shafa a fuskarsa toka ya koma gefe yana soyewa da ƙawarta aminiyarta, wadda a mafi yawancin lokuta dalilai bila adadin ke sanya gawayi ya koma toka. Binciken da filin Yau da Gobe gudanar dangane da yadda wasu 'yan matan ke ƙwace samarin ƙawayensu na nuna da cewa in ban da Allah, wadda shi ne buwaye gagar misali, kuma shi kaɗai ya san uwar ƙuda, kana shi kaɗai ne ya san unguwar zomabburi, babu wadda ya san adadin yawan ƙawayen da suka haure mun jaɓa kuma suka faɗo a na gafiya tsakaninsu da ƙawayensu na haƙiƙa, waɗanda ake ganin bacci ne kaɗai ka raba su sakamakon yadda suka ƙwace musu samari, wadda wasu sun yi jina-jina, wasu tsawon shekaru suna gaba. Ba ka maganar waɗanda sai da mata kai ga an je caji ofis domin warware irin waɗannan rikice-rikice. Ba ka maganar waɗanda su rayukan juna ma suka rasa ko kuma suke nema saboda yadda suka gamu da makircin ƙawa, wadda a mafi yawancin lokuta har ta kai ga auratayya. Babban dai abin tambaya a nan shine, shin ya 'yan mata ke ji a ransu idan ƙawayen da suka yarda da su suka zagaye suna soyewa da samarinsu na ainihi? Bari ku ji abin da wasu 'yan mata ran gari ke faɗa.
Sunana Aisha Lawan. Gaskiya ni ban taɓa experience ba, amma da akwai ƙawaye na haka wanda na sani ana musu. Ba abu ne mai kyau ba, saboda kana tare da mutum tsakani da Allah ba shi na tare da kai ba tsakani da Allah ba, yana ce na yaudara. In ka yarda da mutum za ka gaya masa komai. In ka gaya masa shi kuma sai ya ɗauka.
Maryam Ayuba. Gaskiya ba daɗi kam in dai aka wa mutum sinacin. Sinacin ba daɗi kowane iri ne, bare kuma na saurayi ma wanda kake so sosai. Gaskiya ba amana. Wani lokacin ai saurayin ne yake zagayewa ba macen ba.
Amma matan su ma suna zagayewa yanzu.
Amma dai mazan sun fi zagayewa akan matan. Sai su daina wannan snatching ɗin, ba daɗi, wanda aka baya jin daɗi zai iya ɓata abokanta.
Sunana Juwairiya Muhammad. Kai, gaskiya snatching dai babu daɗi, kuma idan an yi maka da ciwo sosai. Gaskiya ya zama habit sosai, saboda yana nan yana faruwa a ko'ina. Ana nan ana yi. Kuma gaskiya wanda ake musu suna shan wahala saboda babu daɗi. Gaskiya shawara mutane su daina, ba abu ne mai kyau ba, musamman kuma wanda ka yarda da shi a ce ƙawarki ce ta miki snatching saurayi, gaskiya da ciwo.
Sunana Amina Musbahu Muhammad. Kaga ƙawa da ƙawa close, amma sai kaga daga baya ta zagaye ta koma ita kuma tana kula shi. Sai ta zo kuma ita tana nuna wannan ɗin kaman haka bai da hali mai kyau ko kuma bai da kaza, irin dai abubuwan nan ne. Sai kuma kaga daga baya ta zagaye ita suna soyayya. Da rashin sirri ma da kuma wancan cin amana.
Ba munafunci a
Akwai. Ai ya ma fi komai da rashin gaskiya. Komai dai kam ba abu ne mai kyau ba, ba hali ba ne ba. Kuma duk wacce take ganin kaman ka yi snatching ɗin saurayin wata, kana ganin kun zo kuna soyayya da shi, shi da ya biye maka shi ma kuma ina ga maka wata rana zai zo ya kula wata ba.
Su ma mutanen naku, wato samari, a nasu ɓangaren sun tabbatarwa duniya cewa in dai maganar snatching ne, ba wani kayan gabas ba a wannan zamani, babu amana ko tafi cika tsakanin juna, domin sabgar duk kwalabo ce.
Sunana Isa Kabir, ɗalibi a jami'an tarayya. Muna yara akwai friend ɗina da ya taɓa ɓace min budurwata. Gaskiya ban ji daɗi ba, don an kusan samun matsala muka so mu yi da shi ba, amma ni ma da na tasa bayan na gama secondary school, ni ma na ɓace abokina. Ina crush, ina crush. Ya zo ya gaya min, ya ce yana da budurwa. To before ya je, ni kuma sai na yi zafin nama, na riga shi na je na amshe ta. Sai daga baya yake cewa ban kyauta ba kaza kaza. Na ce a ni ma yana son ta, shi yasa na je.
Kamar kuma wannan bai ɓata alaƙar ku ba?
A ai bai bata alaƙar mu ba gaskiya, tunda na riga na gaya mai uzuri na, na ce mai ga abin da ya faru, ni gaskiya ina son ta sosai. Sai ya ce to shikenan, amma sai na mai fighting shi ma ya samu mata. To a lokacin kuma na fi shi da iya tsara mata dai a lokacin.
Ka fi shi liver.
Ba wani liver na fi shi ba, just kawai dai na fi shi iya tsara su dai a lokacin. Sai na je ya nuna min wata a lokacin wani aji aka dan tsara ta dai, shi ma dai ya fara soyayya da ita after that.
Da sunana Awal Musa. Gaskiya ban taba, ba a taba min snatching ba, ni ma kuma ban taba yi ba, sai dai mun je wurin ta budurwan abokina, sabuwar budurwan shi da yake so. Rana na farko an je da ni. To sai na dawo gida, mun dawo da shi tare, sai nake tambayan shi irin ya aka yi, ta dai ba shi haɗin kai, irin sun fara soyayya dai ta amshe shi. Sai yake ce min ai tukunna dai ya ga alama yarinyar da sai a hankali. A cikin abu sai yake ce min yarinyar nan ta tambayi waye ba ta namba na. To sai ya ba ta namba, sai ce sai ke tambaya na irin ya ba ta namba na ko kai ya ba ta. Sai ce to me za ta da namba na? Nake tambayan shi, wai shi ma bai sani ba, maybe dai kila magana za mu yi akan ta karɓa daga ƙarshe kuma ta kira ni, ta dai faɗa min tana so na, amma ni gaskiya ban soyayya da ita ba, saboda babban abokina ne, muna tare da shi tun yarinta, bai kamata mu sha haka ba tunani na gaskiya. Na ignoring ɗinta. A ana suna cin gaskiya sosai wallahi ana yi.
Sunana Ridwan Isa. Eh, gaskiya snatching babu daɗi gaskiya, saboda akan wanda aka yi, wanda ya zama victim gaskiya yana shan wahala ba ƙarami ba. Ni ba a taɓa mun ba, amma ina da aboki da aka taɓa mai haka gaskiya. Wadda ana soyayya tiryan tiryan, dan iyaye ma sun sani, yan uwa sun sani, an san da shi, kowa ya san da shi. Sai kuma kowai rana tsaka yarinya kwana biyu sai ta daina picking call nashi, tana picking call, ta daina picking call nashi, ta fara da irin ignoring nashi, tana mai irin wulakanci wulakanci, irin dai kula da hali kawai dai. Daga baya kuma kawai kwatsam yana zaune kawai sai ya ji an wannan, sai aka turo mai da katin auren ta, ba ma ita ta turo mai ba, kawarta ta sa ta turo mai da kati. Gaskiya daga nan wajen da ina gani a nan wajen gaba ɗaya asibiti kai muka ɗauka muka tafi da shi gaba ɗaya direct. Ya suma gaba ɗaya. Dan lokacin da aka yi shi asibitin ma kawai kiran sunanta yake ta ko ina, kawai kiran sunanta, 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 Aisha, Aisha, ina. Amma yarinya gaskiya ita wannan zan iya kiran shi kamar yaudara ne wannan. Ba snatching ba, wannan yaudara ne gaskiya.
Turka shi to ai daman an ce munafikin ka tabar marka. Yanzu sai ta ɗin ƙaramar makarantar Arabiya ta Takur Side wajen titin Sakwaya, inda aka waye gari wasu sun zo suna tsaga ta, ana ƙoƙarin tashin katanga ko kuma an tashi ma katanga wadda suke ganin alabudar ta za a yi, ba kuma tare da yi musu tafsirin wanda ke da alhakin tsatsaga ginin makarantar ba.
Ita wannan makaranta da filin ta yana nan wajen shekara 10 ba abu da ya taba shi. To amma yanzu muna ganin akwai barazana, kamar an zo an ɗan yanki wani bai fi kaso ɗaya cikin hida na makarantar ba, ana katange shi matsayin shi ne makarantar. Sauran babban filin kuma ana jita-jitan cewa ko wasu shafafu da mai za a rabawa. To don haka mu dai muna kira kowane irin mutum ne A yi haƙuri, akwai filaye da yawa a Jigawa, a je can a ba mutane, amma wannan fili ne na makaranta. Don Allah don Annabi, gwamnati kamar yadda ta nuna tana son mu mutanen Dutse, don Allah mutanen Jigawar Tsada, Jaudi, Sakwaya, Roro, kai wannan makaranta ta mutanen Dutse ce gaba ɗaya ma. Don haka don Allah don Annabi muna roƙon wannan gwamnati mai albarka ta yi wa Allah ta yi wa Annabi ta bar wannan makaranta a yadda take. Kai in son samu ne ma muna roƙon wannan gwamnati kamar yadda aka yi proposing za a mai da ita boarding, to a taimaka a zo a mayar mana ita boarding secondary school na 'yan mata kamar yadda ake da ita a Kaugama, ya zama mu ma muna da ita a Dutse. Kaga yaran mu da suke wannan angle din ba sai sun tafi can ba, mun samu makaranta a gida.
Assalamu alaikum. Ni ma ina tsokaci akan wannan gini da na ga an fara akan wannan makaranta. To shine ba mu san musabbabin wannan gini ba. Za a yi ne dan wani abu ko a'a za a yi ne dan a kare ta gaba ɗaya? In gaba ɗaya za a kare ta, ba ɗauko shi gaba ɗaya ba. To don haka muke kira manyan gari su yi bincike akan wannan abin da yake faruwa. Idan da sanin su shikenan, in ba sanin su su yi bincike. Mu dai wannan gini ba mai da shi ba. Kuma idan wani abu za a yi, za a rabar da gun nan, in ginin za a yi a katange gaba ɗaya. Da gaba ɗaya ga an ɗauko katangarta za a kare, ba za mu yi magana ba, mun san kare ta a yi gaba ɗaya. Amma an iya cikin kashi 5 ba fa an ɗau kashi 1 ba.
Ba wanda ya zo muku bayani ne?
Ba wanda ya zo mana bayani. Har yanzu kama kama ake, a ce gwamna ne, a ce su waye, a ce su waye, ba mu san abin da ke tafiya ba. Muna kira da masu girma manyan mu na Dutse, wannan abu ya haifi kowa. Idan aka gine wannan to fa an mu fa gaba ɗaya ba mu san ya za mu ba, yaran mu ba mu san inda za su je su yi makaranta ba tunda ba mu da ƙarfi.
Mai sauraro, idan da hali za mu bi diddigin wannan magana, duk wada cewa mu a iya fahimtar mu da gwagwarmayar da muke yi a wannan fili na yau da gobe da wannan aiki da muke yi, talaka ne kaɗai a nan haka za ka dinga sayar da lokacinka kana yi masa yaƙi, amma shi kuma ya koma gefe yana yaƙar ka. Allah dai ya sa mu dace. Yanzu sai labarin wata mata da ta sumar da mijinta ta hanyar lakaɗa masa na jaki. Shin ko menene ya zafi haka? Ga wakilinmu Basiru Rabi Kuɗe.
Matar da ya tasumar da mijin nata mai suna Edwin Ogu dan shekaru 56 bayan ta lakaɗa masa dukan kawuka, al'amarin da ya kai ga kwantar da shi a asibiti bayan ya suma. Wasu rahotanni sun ce tuni rundunar 'yan sandan jihar ta gurfanar da matar mai suna Ebere gaban wata kotun majistiri bayan ta kama ta bisa zargin da ake mata. Lamarin ya faru ne a layin Lumbe Oluyomide a Ogo Okota da ke can jihar Legas. Mijin matar ya bayyana wa kotu yadda matar ke cin zarafinsa ta hanyar dukansa da zarar ya mata wani laifi, inda har ma daga ƙarshe ya kwana a asibiti saboda dukan da matar ta yi masa. Dan sanda mai gabatar da ƙara DSP Kahinde Ajayi ya ce ma'auratan suna zaune lafiya, amma sun samu saɓani wanda har ya kai ga tashin jijiyoyin wuya kafin matar Edwin ta daka shi, wadda ya yi sanadiyar sumar da shi tare da kai shi asibiti don ceto rayuwarsa. To sai dai matar da ake zargin ta musanta laifukan da ake tuhumarta da aikatawa na cin zarafi da wulaƙanta ɗan adam. Daga bisani ɗan sanda mai gabatar da ƙara ya nemi kotun da ta ba da ranar da za a ci gaba da zaman sauraron wannan karar. Bayan sauraron karar, mai shari'a Musta'i Kubeniji ta ba da belin wacce ake kara akan kuɗi ₦100,000 cif, sannan ta ɗage sauraron karar zuwa ranar 6 ga watan Yunin wannan shekara.
To Allah ya kyauta. Yanzu sai Katsina, inda wani magidanci shi kuma ya kirawa matarsa kidnappers, wato 'yan bindiga kenan, wai saboda ta ki komawa bayan yajin da ta yi, in ji wakilinmu Aliyu Adamu Gwaram.
Magidancin dan asalin karamar hukumar Kankara ta jihar Katsina ya gayyato matar tashi da ta yi yajin 'yan ta'adda ne, kamar yadda jaridar Jakadiya ta rawaito. Magidancin mai suna Abdullahi Bala, 'yan sanda a Katsina ne sa kama shi tare da tuhumar shi kan aikata laifin mu'amala da 'yan ta'adda. Ana zargin ya gayyato 'yan ta'addan ne domin su zo gidan su matar tasa su ba ta umarnin ta koma gidan shi, ko kuma su zo su yi garkuwa da ita da iyayenta. Abdullahi Bala, wanda ya ce ya yi iya iyawarsa matar tashi ta koma gidansa, amma ta ƙi ta koma, amma kuma sai wani abokin wasan shi ya bayi shawarar cewa ya haɗa ta da 'yan ta'adda in ba za ta koma ba. Ya ce shi gaskiya yana son matar shi kuma ya yi iya ƙoƙarinsa, amma ta ƙi yarda ta koma, shi yasa yanke wa kansa wannan ɗanyen hukunci. 'Yan ta'addan da ya sun zo gidan su matar sun kuma ba ta umarnin ta zo ta koma, in kuma ba haka ba za su zo su ɗauke su kamar yadda suka furta. Iyayen matan ne dai suka sanar da 'yan sanda halin da ake ciki, inda daga nan su kuma 'yan sandan suka shiga bincike har suka samu nasarar kama shi. To Allah rufa.
Yanzu sai ta ruwan sha a Birnin Kudu, inda wani bawan Allah ya zo yana cewa maganar da aka yi na cewa Birnin Kudu babu ruwa ba a yi wa ciyaman ɗin local government ɗin adalci ba.
Sunana Abubakar Fata, Birnin Kudu. Dalilin zuwa na wannan fili na yau da gobe shine domin in yi wa mai girma shugaban karamar hukumar Birnin Kudu, Alhaji Magaji Yusuf Gigo, godiya dalilin yadda yake ba da ruwan sha a wannan karamar hukuma ta mu ta Birnin Kudu cikin gari, tunda yanzu ba ɗan ƙauye a saboda haka Muna masa godiya musamman yadda yake bada man gas a kowane wata a ƙananan garuruwanmu, kimanin kowane gari ana bada man gas kimanin lita 350, wanda muna masa godiya ta dalilin wannan.
Jiya baka ji wasu sun zo suna maganar ba ruwa a Birnin Kudu ba kwata-kwata?
A wannan ba gaskiya bane ba, domin ni shaida ne, kuma dukkanin wasu kayayyaki na ba wanda ake inganta ba da ruwan sha a karamar hukumar Birnin Kudu suna nan an tanade su, kuma ana ba da ruwan sha kullum. Misali, idan muka ɗauko gidan karamar hukumar Birnin Kudu, akwai manyan gidajen ruwa guda biyu, da na vocational da kuma na water board wancan. To water board yana ba da ruwa da safe, sannan wani lokacin yana kaiwa tun daga safen nan har wajen ƙarfe 1 ko 12 na rana yana ba da ruwan nan. Sannan kuma vocational yana ɗauka yana ba da ruwan nan shi ma daga wajen ƙarfe 1, so biyu ake ba da ruwa.
Wai me ka wannan maganar ne?
Yawwa, dalili na zuwa wannan gidan rediyo shine jiya na ji wasu sun zo suna cewa wai ai babu ruwa a karamar hukumar Birnin Kudu, babu ruwa, babu kaza, ba a kaza, laifin karamar hukuma ne. To ku sani cewa ita karamar hukuma bishiya ɗaya ba ta jeji, bai kamata a ringa ɗaukar laifi a ringa ɗora gwamnati ba. Irin ƙoƙarin da shugaban karamar hukumar Birnin Kudu yake yi wajen ba da ruwan sha, kullum sai an kawo ruwa a cikin garin Birnin Kudu da kewaye.
Yanzu kana nufin ka ce ruwa ya wadaci Birnin Kudu?
Alhamdulillah, masha Allahu, domin mu ba abin da zamu ce wa Honorable Magaji Yusuf Gigo sai godiya, domin yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen bawa Birnin Kudu da kewaye ba ruwan sha.
Rabon ka daga ruwan famfo ya kawo a Birnin Kudu watan kana?
Wallahi tallahi na rantse kullum sai ruwa ya zo gidana ni. Kullum gidana ni Abubakar Fata, na rantse sai ruwa ya zo gidana.
A wace unguwar?
Ina unguwar Madakanci Sabuwa. Wallahi kullum sai ruwa ya zo gidana so biyu a rana kullum. Wannan shine dalilin da ya saka bayan na ji wannan program jiya cewar sun zo suna cewa wai wai babu ruwa a Birnin Kudu, na ce a'a, ni kuma sai na zo na ce Birnin Kudu da ruwa, sakamakon irin ƙoƙari da shi honorable yake yi wajen ba da ruwa a karamar hukumar Birnin Kudu baki ɗaya.
To yanzu sai taɗin tseren dawaki a nan birnin Dutse, inda wani yaro mayan doki ya zo yana roƙon masu iko da su dubi girman Allah da ma'aiki su gina musu filin sukuwa a nan birnin Dutse.
Assalamu alaikum, ni dai suna na gano amma na kira na da Baban Kwari. A gida dubu nake. Daman na tarwa zan daɗa yi akan filin sukuwan da aka ce za a buɗe mana a Dutse. Daman aka buɗe mana filin sukuwan nan, daman an gaji da bibbige mutane. Aka buɗe mana can ma mutum sai je ya kilisarsa ba ruwansa. Na ji ma Bala Usman Cima ma yi magana ya ce in Allah ya sa gwamnatin APC ta zai sa a buɗe mana filin sukuwan.
Yaushe ka ji Bala Cawan yayi magana?
Tun da aka je filin tsere, filin Idi, tun wata 2 da ya wuce baya. Shine yanzu ya yi magana ya ce za a buɗe filin sukuwa.
To yanzu me kake so?
Mu muna so a buɗe mana filin sukuwa da wuri don mu dinga kilisa can.
To da fatan dai za a dace.
Maza maza manyan mata, ga mu nan muna motsawa, ba mu samu mijin aure ba ko tsoho aka ba mu muna so.
Mai sauraro, wannan waƙa da kaji ana yi wasu yara ne ɗazu-ɗazun nan a hanyar su ta tafiya makaranta suke rera ta. Yanzu sai ra'ayin da kuke aiko mana ta manhajar WhatsApp a layin mu mai 08144903333.
Assalamu alaikum, filin Yau da Gobe, magana Abdullahi mai kayan marmari na kwana FMC a nan cikin garin Birnin Kudu. Wato a gaskiya samun dan jarida irin Bilyaminu yana da wahala, ban ce babu ba, amma gaskiya yana da wahala. Wajen yanda zaka ji yana biyo mai haƙƙi haƙƙinsa. Idan ka kai mar korafi komai kankantarsa zai karɓi wannan korafin kuma zai bi kadin ta inda aka tauye ma korafinka. A gaskiya kaga wannan jajircewa ce, domin har ga Allah a yanzu mu a nan a Jigawa ba wani wanda za ka kai korafinka ka ji ya bi ma abin komai kankantarsa, gaskiya sai Malam Bilyaminu. Ban ce babu ba, amma yana da wahala. Allah ya kara basira.
Filin shirin Yau da Gobe, suna na Tanimi Ina Zangon Boji daga nan karamar hukumar Dutse. Ko shakka babu, halin da al'ummar karamar hukumar Birnin Kudu suke ciki a yanzu suna buƙatar taimako, suna buƙatar a kai musu ɗaukin gaggawa, domin matsalar ruwa fa ba karamar matsala ba ce, babbar matsala ce, domin ruwa shine abokin rayuwa. Saboda haka ya kamata gaban karamar hukumar su da mun ji irin ƙoƙarin da yake yi na wajen sayan mai da kuma 'yan gyare-gyare, ya kamata ya ƙara ninkawa. Sannan wakilansu da suke majalisar tarayya da kuma na jiha ya kamata su ma su ƙara dage damtse wajen magance wannan matsala ta ruwan sha da ta addabi al'ummar karamar hukumar Birnin Kudu.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai magana ana Tsuntsu mai tashi Birnin Kudu a Freedom. Yau da Gobe, muna jin daɗin kasancewa da maudu'in da kuke kawo mana.
So a magana ta ruwa ta karamar hukumar Birnin Kudu, a ya kamata a ce gaskiya an gano bakin zaren wannan abin. Magana ta gaskiya, ana mugun shan wahala wajen ɓangaren ruwa saboda dalilai wannan shi ainihin babban gidan ruwa ma da aka yi shi, lokacin da aka yi shi zamanin kusan in ce Audu Bako ne in ba na manta ba, kuma a kimanin mutanen gari ba su wuce kamar ina ga 10,000 ba, yanzu kuma an kai kusan wajen 30,000 da wani abu. To ya za a yi kuma? Kaga dole harkar ruwa gaskiya kusan ita ce jigon rayuwa. Ya kamata mahukunta, musamman gwamnatin jiha, ta ƙoƙari ta ga me ya kamata a ce ta yi, domin dama can wancan din a ainihin gwamnatin jiha ce tun ana haɗe da Kano ma kusan in ce aka yi ta. To ya kamata a ce gaskiya mahukunta su sa kaimi wajen fitar da mu daga wannan kangi. Daga ana tsuntsu mai tashi Birnin Kudu.
To madalla, yanzu sai jiya a fannin mu na halin mutum sabulun wankansa, labari daidai yake bayarwa na Shukura da Alawiya. Sai dai kafin jiya din ya zo, bari mu amshi wannan sako.
Kai, kai.
A'a, Malam Samba, lafiya na ga duk hankalinka a tashe?
Ina fa lafiya, wannan motar tana neman ganin ƙarshe na.
Me ya faru da ita?
Kai dai bari kawai, dawowa ta kenan daga gyaran giyabus ɗin motar nan, a shaka tafi gareji, amma gashi kirikiri ina ji ina gani giyar motar ta ki shiga, na yi na yi har na gaji.
Kwantar da hankalinka abokina, domin tuni kamfanin Bisin a Gama Lafiya Najeriya Limited ya sauka a jihar Kano domin kawo muku ƙarshen matsalar giyabos. Kamfanin Bisin Najeriya Limited ƙwararru ne a wannan fanni, suna kuma da ƙwararrun ma'aikata.
Bugu da ƙari, su suke odar kayansu daga ƙasashen waje masu inganci.
Kuma za su baka garantin kayan da suka sa maka ciki lafiya baka lafiya.
Za ka same su a unguwar Mariri kusa da Bat Table Water, Kureken Sani a jihar Kano. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran sa kan wannan lamba 08126322947 ko kuma 08037997834. Bisim a Gama Lafiya ƙwararru ne wajen gyaran giyabos, ba su da na biyu.
To madalla, yanzu ga jiya din.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci tare da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara mana lafiya, kwanciyar hankali, arziki tare da imani. A cikin labarin Shukura da Alawiya, mun tsaya a daidai lokacin da Tatsiya na jin Malam Mai Dashi ya tona asirin matarsa Malama Dije, sai ta yi shewa da guda tana cewa, Allah na gode ma, ‘yar matsiyata an aure ta saboda an kasa biyan bashi, tunda na san wannan sirrin shikenan, kuma ita na gama da ita. Malama Dije da ‘yarta Shukura, saboda rashin sukuni da walwala, wannan hali ya sa sun rame sun yi baki abin tausayi. Malama Dije a matsayinta na mace mai addini tana magana da Shukura, haƙuri za mu yi ‘yata, ki sani masu mugunta, masu hasada, masu baƙin ciki da masu sharri su ta yi, kada su daina komin daren daɗewa, zamani na nan an yi da yawa min gani, ‘yan riƙon jaka ta zama ita ake riƙewa jaka. Shukura ta yi shiru tana sauraron zantukan hikima daga bakin mahaifiyarta, sai ta ga idanunta sun fara dusu-dusu, ganinta ya fara ɗaukewa. Shukura ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, iya gani na fa ya fara ɗaukewa. Malama Dije ta taso tana salati, Shukura, ganinki ya fara ɗaukewa? Shukura ta ce, eh iya, yanzu magana nan ma da muke yi da ke ba na ganinki. Malama Dije ta fara salati tana kuka, sannan ta rungume Shukura. Kina gani na yanzu? Shukura ta ce, a'a iya, gani na ya gama ɗaukewa baki ɗaya, sam ba na ganin komai. Ganin ba yadda za ta yi, sai Malama Dije a matsayinta na ya mace mai karyayyen zuciya sai ta fara rusa kuka tana neman taimako daga mai gidanta Malam Mai Dashi. Ta tsiya na jin kururuwar Malama Dije sai ta fara murna, domin mugun asirin da suka yi wa Shukura da ita da ‘yarta Alawiya ya riga ya fara aiki. Ta tsiya muguwa ta ce, malam, ina jin wani abu kamar kuka. Malam Mai Dashi ya ce, na sani Malama Dije ce, amma kawai ki ƙyale ta, bakin ciki ne kawai yake damunta. Ta tsiya saboda tsegumi tana son ta gani da idanunta abin da suka shuka wannan yarinya, sai ta ce, a'a malam, ya kamata ka tashi mu je saboda ba mu san abin da yake faruwa ba.
A gaida jiyai.
Wannan shiri yake da sa'aya a wajen waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Bilyaminu El Idris Tudun waɗanda na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ci gaba da yawan tanga ƙarfe daga dukkanin wani sharri ko ta fitina da muke jin shakkar auko ta ko muke tsoronta, kana ya ci gaba da bamu kariya, amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.